Rigar Datti, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya yi mamakin wannan kalaman nasa, sannan ran kowa ya ɓaci. Ashraf ya ci gaba, "Na kira wayarki a kashe, faɗa min inda suke don ina da abin yi." Ya ƙarasa maganar tare da miƙewa tsaye. Anisa cikin tsantsar ƙuluwa da takaici ta ce, "Suna durowar ɗakinka." Bai sake cewa komai ba ya juya ya fita. Asim ya daki ƙirjinsa da ƙarfi cikin takaici ya ce, "Umma, yaron nan zai sa min hawan jini in har ba a kawar da shi daga gabana ba." Ashraf yana fita har zai wuce sai ya yi tunanin gaida Momi, hakan ya sa ya shiga. Tana zaune ita ma kusa da kawu ta zuba mai abinci yana ci, ita kuma tana zaune kusa da shi. Ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. A duniya ba abin da ya tsana irin ya shigo ya ga mahaifiyarsa da ƙanin babansa a zaune, suna soyayya. Duk sai ya ji komai ya mai zafi. Juyawa ya ba tare da ya yi musu magana ba ya yi waje. Little da ke gyara falon Momi ta kalle shi ta ce, "Har ka fito?" Kallon ta yi da jajayen idanu wanda hakan ya ba ta mamaki. Ta ga yanzu ya shiga lafiya ƙalau. Ya ce, "Kar ki ce mata na zo." Ya juya ya fita. Kallo ta bi shi da shi sannan ita ma ta leƙa wajen dining ɗin. Yanda ta gan su a ƙasa suna cikin fara'a ga su dab da juna ya sa ta fahimci abin da ya sa yayan nata haka. Ashraf kam yana fita ya yi bakin mota. Tun daga nesa ya hango ta zuciyar shi ta yi haske. Duk da bai fito kan fuskarsa ba amma ya rasa dalilin da ya sa ya ji kashi 60 na baƙin cikinsa ya yaye. Cikin atamfa riga da siket take, sun zauna a jikinta. Kalar atamfar akwai orange, haka ya sa ta sa mayafi orange. Ta yi kyau sosai. Yana ƙarasawa ya buɗe mota ya shiga ita ma ta shiga. Anisa kam da bayan fitar Ashraf ta ɗan tsaya kaɗan, can ganin za ta cuci kanta ya sa ta fito da gudu, ko ɗankwali babu a kanta. Tana yin kwanar inda ake ajiye motoci ta hango su sun shiga mota tare. Wani irin kishi ne ya lulluɓe ta. Ta saki kukan takaici da tsana da take yi musu duka su biyun. A haka ta koma ta sanar da su Umma. Nan suka samu abin da suke so suka yi ta zuga ta. Yau kam zugar ta yi tasiri, don ta ɗau alwashin amso zuciyar mijinta da dukiyarsa, sannan ta kora wannan kucakar ƙauyensu. Suna shiga mota ya kalle ta zai yi magana ringing ya katse su. Jin ba irin ringing ɗinsa ba ne ya sa ya kalle ta. Ita ma cikin nata salon don da saninta ta ɗauko wayar tana son tabbatar da abin da zuciyarta ke so. Kallonsa ta yi cikin shakka sannan ta kalli wayar. Ta canza ma Al'amin suna daga My Number zuwa My Al'amin. Ganin sunan da ya fito kan wayar ya sa ransa ya sake ɓaci. Dama ga shi bai gama warewa ba. A zuciye ya fisgi motar suka yi waje. Nafi kam ba ta ɗauki wayar ba, sai ta kamar irin tsoron Ashraf take yi. Sun yi nisa a kan titi ba wanda ya kula wani. Nafi ganin haka ya sa ta daure ta ce, "Yaya ba ka tsaida magana ba a kan tafiya?" Ba ta ƙarasa ba ta ji ya ce, "Gobe ki shirya ko direba ɗin Momi ne ya kai ki." Ta ji haushi ganin yadda ya ba ta amsa ba wani damuwa ko kulawa. Wata zuciyar ta ce, "Don kawai ya sake miki fuska yau kin ɗauka son ki yake, ki daina ma haka Fina." Kanta ta juya ta ƙura wa titi ido. A cikin ginin Ado Bayero Mall ya yi fakin, sannan ya fito. A hankali ita ma ta fito tare da kallon garin. Hadari ne ya fara haɗuwa. Ta juyo ta kalle shi ta ga ya yi gaba. Tsayawa ta yi cak ranta in ya yi dubu ya ɓaci. Ta bi bayansa da kallo ba tare da ta je inda yake ba. Sai da ya yi nisa sannan ya juyo. Mamaki ya kama shi ganin ba ta taho ba tana tsaye a jikin mota. Sai idanu da ta kafe shi da shi. Shi ma tsayawa ya yi yana kallon ta me take yi a can. Nafi ta juya tare da kifa kanta a saman mota. Ji take kamar ta yi kuka ko za ta ji daɗi. Wannan dizgi har ina? Su zo tare amma ba magana sai kawai ya yi gaba ya bar ta. So yake ya nuna ma kowa ba shi da haɗi da ita ko me? Ji ta yi an ce, "In ba za ki je ba shiga mota in mai da ke gida, ko ki hau adaidaita ki tafi. Kina tunanin ban da abin yi ne?" Ta juyo ta kalle shi yana tsaye ya haɗe fuska sosai. Ɗazun ta tuno sanda ya sakar mata fuska wannan wane irin mutum ne? Ran Ashraf ya ƙara ɓaci. Ganin wayar a hannunta ta daure ta ce, "Yaya ka san ban taɓa zuwa ba amma kana ajiye ni kai gaba ka bar ni. Ya kake so in yi?" Ran shi ya sake ɓaci ya ce, "Ba ki da ƙafa ne ko kuwa jaririya ce ke?" Nafi ma cikin ɓacin rai ta ce, "Duk da ni ba ɗaya daga cikin abin da ka lissafa ba ce, amma ai ni ma ina son kulawa. Ta ya za mu taho tare a ce kana can gaba ni kuma ina can baya?" Ashraf ya kalle ta zai yi magana ya ji ta ce, "So kake ka nuna ma kowa ba ka da alaƙa da ni?"
Na sani ka fi ƙarfin ajina balle har ka jera da ni, sai dai na rasa mai yasa nake jin zafin hakan a duk lokacin da ka yi mini. Na san da hakan, har ƙasan zuciyata nake jin zafi. Ta faɗa tare da juyawa tana neman mai da ƙwallarta. Jikinsa ne ya yi sanyi. Sam matsalar shi kenan, baya son ya ga ya sa mace kuka. Kallonta ya yi sannan ya ce, "Za ki iya tahowa yanzu?" Kallonsa ta yi sannan ta fara takawa a hankali. Yana gaba kaɗan tana bin shi a baya har suka isa cikin Shoprite. Nan ya nuna mata babban cart, ita kuma ta jawo suka fara zagawa. Ita take nuna mai abin buƙatar makaranta. In ta sa ɗaya sai ya ƙara biyu a ciki su zama uku. Haka suka sai kaya sosai. Ita har tsoro take nawa za a ce musu in aka zo gun biyan kuɗi. Bai bari ta ji ba ana faɗar nawa ne ya yi saurin miƙa ATM card ɗinsa. Nan aka cira sannan aka sa wani ya kai musu mota. Suna fitowa suka ga gari ya turnuƙe sosai. Nan suka yi sauri suka shiga mota. Ko fita daga mall ɗin ba su yi ba aka fara yayyafi. Kafin ka ce mai ruwa ya tsuge sosai, ruwa mai ƙarfin gaske, wanda ko gaban mutum ba ka gani. Nan Ashraf ya gangara gefen titi ya yi fakin. Sun yi shiru sai kallon yadda ruwa yake sauka kawai suke yi. Nafi ba ta yi aune ba ta ji muryar Ashraf cikin sanyi ya ce, "Kar ki sake ce min na fi ƙarfinki, wai ko na tafi saboda ba zan iya jerawa da ke ba." Kallonsa ta yi. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa ya juyo shi ma ya kalle ta. Ganin yadda take kallonsa ya sa ya ji wani abu na ratsa mai jiki. Kansa ya ɗauke da sauri ya haɗe rai sosai. Nafi ta matso sannan ta ce, "Yaya ni." Wayar ta ce ta sake katse ta. Ya juyo ya kalle ta tare da kallon wayar. Lambar ɗazu ce. Ta kalle shi cikin tsoro. Kafaɗa ya ɗaga mata sannan ya yi mata alama akan ta amsa wayarta. Jiki a sanyaye Nafi ta ɗaga tare da sallama. Al'amin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ko ba komai dai kin ɗau wayata." Nafi idanuwanta na kan Ashraf ta ce, "Sorry, ɗazun ma wani abu nake yi." Ashraf kam wayarsa ce a hannunsa yana dannawa, sai dai hankalinsa na kan wayar da take. Al'amin ya saki murmushi sannan ya ce, "Fina, please ki daina ja min rai, wallahi zuciyata za ta iya kamuwa da ciwo in har baki tausaya kin amince da ita ba." Har yanzu idonta na kan Ashraf. Sai dai jin kalaman Al'amin sun sa ta ɗan sassauta murya kamar mai raɗa ta ce, "Al'amin, ya kake so in yi wai?" Ya ce, "Ki amince da ni na zama saurayinki ni kaɗai." Ta ce, "Ban gane ka zama saurayina kai kaɗai ba." Ashraf ne ya juyo ya buga mata wani mugun kallo wanda bata san sanda ta sauke wayar ba daga kunnenta. Hannu ya bata akan ta bashi wayar. Ba musu kuwa ta miƙa mai. Ya sa hannu ya amsa tare da kashe wayar gaba ɗaya. Mamaki ya kama ta, a ranta ta ce, "To ko kishin ne?" Ji ta ya ce, "Ku mata wani sa'in mai yasa ba ku da tunani ne?" Nafi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Na me fa?" Ya kalli wayar ya ce, "Ke kina ganin burgewa ne saurayi ya ba budurwa waya? Ba wata magana mai ƙarfi a ƙasa." Nafi ta turo baki ba tare da ta amsa ba. Ya ce, "Darajar ta take ragewa a gunsa. Alama kuke nunawa na abin hannunsa kuke so." Nafi cikin takaici ta ce, "Ai ba ni na ce ya bani ba, sannan magana mai ƙarfi ai za a yi ta in na gama makaranta." Dariya ta ga ya yi sannan ta ji ya ce, "Kin manta me na ce miki kenan ko? Ran da za ki zo garin nan." Kallon mamaki ta mai ya ce, "Cewa ne sai na yarda da yaron sannan zan baki takardar ki." Kallonsa tai sai dai zuciyarta ta ji ba daɗi. Har yanzu wato yana tunanin ba ta takardarta ko? Ranta ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Ashraf bai tsammani ba kawai ya ga ta buɗe motar ta fita. Ga ruwa ake sosai. Da sauri shi ma ya buɗe kowa ya fita. Tafiya kawai take yi tsabar ruwa bata ma san ina take sa ƙafarta ba. Ashraf ya hanzarta ya riƙo hannunta. Kallonsa ta yi sannan ta fizge hannunta da ƙarfi ta nemi ci gaba da tafiya. Hannayensa biyu ya sa ya riƙe kafaɗarta. Ya juyo da ita saitinsa ya ce, "Nafisa." Ya faɗa tare da jijjiga mata kafaɗa. Nafi ta shiga neman ƙwace jikinta. Ganin yadda ruwa ke dukansa ga shi da alama taurin kai take neman yi, ya sa kawai ya ɗaga ta cak ya yi mota da ita. A hakan ma sai wutsul-wutsul take. Ya buɗe mota ya sa ta sannan ya zaga da sauri ya shiga tare da sawa motar lock. Nafi ta juya kanta gefe. Hannunta ya kamo ya ce, "Mene ne wai? Kanki ɗaya kuwa?" Ta kalle shi da idanuwanta da suka cicciko, cikin wani irin murya ta kalle shi tare da cewa, "Yaya, ni na ce ka aure ni?"
Kallon mamaki ya yi mata ta share hawayenta, duk da ta san a banza don kuwa hawayen sai ma ƙara zubowa suke yi. Ta kalle shi sannan ta ci gaba. "Yaya, ni ba mutum ba ce? Dutse ce ni ko kuwa?" Kallonta kawai yake sam ya kasa magana. Hawayen da take yi da kalamanta su ne kawai ke ratsa shi. Ta ƙara share wasu ƙwallar sannan ta ci gaba. "Ka taɓa ganin inda mace a ranar da aka ɗaura aure miji yake mata zancen saki? Ka taɓa tunanin yadda wannan matar za ta ji duk da yarintar da ke damunta a lokacin?" Ashraf jikinsa ya mutu sosai. Nafi ta sake goge ƙwallar sannan ta ce, "Ka ba ni takardata yanzu, ina jin shi ne kawai abin da ya kamata. A gun iyaye da mutanen garinmu ne kawai kake mijina, wa ya san abin da ke tsakaninmu? Ni kaina mantawa nake da aurenka a kaina, ba ka tunanin halin da zan faɗa idan na fara kula wani? Ko kuwa ba zunubi na aikata ba in na yi hakan?" Ashraf ya ƙara riƙe hannunta ya ce, "Nafisa." Hannunta ta ƙwace ta kalle shi cikin idanuwanta da suke zubo da ƙwalla ta ce, "Na gode sosai da ka taimake ni, ka kula da ni ka kuma sa ni a makaranta. Sai dai ina ganin lokaci ya yi da ni ma nake buƙatar zuciyata ta huta da kokwanton ni matar aure ce ko bazawara ko kuwa budurwa. Ka ba ni takardata gobe in koma mahaifata." Idanu Ashraf ya rintse sannan ya buɗe su a hankali. Ganin yadda take kuka bai san sanda ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ba. Ƙoƙarin ƙwacewa ta shiga yi sai dai ya riƙe ta sosai. Ganin ta kasa ƙwacewa ya sa ta riƙe shi ita ma tare da ci gaba da kuka. Jikinsu ya jiƙe sharkaf. Kuka take sosai wanda ke taɓa duk wani lungu da saƙo na jikinsa. Kanta ta kwantar a wuyansa a lokacin da ta fara tsagaitawa da kukan. Jin jikinta ya yi ya fara ɗaukar zafi ya daure ya ɗaga ta sannan ya riƙo hannunta. Ya shiga hura hannunta da bakinsa yana murzawa. Kallonsa kawai take yi tana jin wani irin sabon ƙaunarsa na ratsa ta. Why? Mai yasa ita da take son ta daina son shi amma take jin haka? Ya kalle ta ya ce, "Zazzaɓi ke neman kama ki. Mai yasa ba za ki min magana ba kika shiga ruwa?" Ta kifta ido sannan ta ce, "Yaya, ka taɓa tunanin ya nake ji in kana min zancen saki bayan ban tabbatar da matsayin aurena ba ma?" Ashraf ya kalli yadda jikinta ya yi sharkaf sannan ya kalli idanuwanta. Cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, "Ina miki zancen jikinki kina min zancen abin da ba shi ba." Idanu ta kafe shi da shi. Ya kalle ta shi ma. Kallon juna suka shiga yi dukkaninsu wani abu na ratsa su. Nafi ta daure ta ɗauke idonta ta juyar da kanta jikin windo. Ashraf ya sa hannu ya riƙo ta tare da jawo ta kusa da shi. Idanun Nafi ne suka firfito ya kalle ta ya ce, "Kalle ni." A hankali ta ɗago tana kallon shi. Ta mai da kanta ƙasa. Jikinta ne ya mutu ganin ya sa kanta a kan kafaɗarsa ya ce, "Ki zauna a haka na 'yan mintuna." "Mai yasa?" Ta faɗa a hankali. Ya yi gyaran murya ya ce, "Zai taimaka wa jikin da ke neman kamuwa da zazzaɓi." Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya sake gyaran murya ya ce, "Ba kuma cewa na ki yi hakan ba da wani." Ta ce, "Mai yasa? Na ga taimako ne." Ya harare ta ya ce, "Ni ai har yanzu akwai aurena a kanki." Ta ɗan taɓa baki ta ce, "Auren da ni kaina ban tabbatar ba. Me kike so ki tabbatar?" Idanu ta rufe kamar mai barci don ba ta da amsa. Ya kalle ta sannan ya yi murmushi. Ganin ruwa ya fara ɗaukewa ya sa ya gyara mata kwanciya zuwa kujerarta, duk da ya san ba barci take yi ba. Sannan ya tada mota ya ja ta a hankali. Nafi kam juyawa ta yi tana murmushi. Lalle wannan rana ta shiga cikin tarihin rayuwarta. Ba wai cewa yana son ta ba, sai dai ta rasa dalilin farin cikin nata. Sun isa gida sannan ya yi fakin ya sa hannu a wuyanta ya ji ɗumin kaɗan ne. Sannan ya kalle ta ya ce, "Mai baccin ƙarya, ki tashi ki shiga ciki ki ɗan zuba ruwan zafi a jikinki ki sa kaya mai ɗan nauyi." Kai ta ɗaga ba tare da ya juyo ba. Sannan ta yi samsam ta yi waje. Ya bi ta da murmushi. Ya sa an kai mata kayanta sannan ya wuce ɓangarensa ya yi wanka shi ma da ruwan zafi. Sannan ya sa kaya ya kwanta a kan gado, tare da ɗora hannunsa a kan goshinsa. Me ke damunsa? Mai yasa yake abu kamar ba shi ba? Me yasa yake yawan murmushi tare da yin abubuwan da bai saba ba in yana tare da yarinyar nan? Wata zuciyar ta ce, "Ba dai kamuwa ka fara yi da son ta ba?" Kai ya girgiza da sauri ya ce, "A'a, ta ya hakan zai faru?" Shiru ya yi yana tuno sanda ta kwanta a jikinsa tana kuka. Murmushi ya saki tare da lumshe ido. Nafi kam, Haka ta yi ta yin komai cikin farin ciki har Little take tambayar ta, yau me ya same ta haka? Nafi kawai sai ta yi dariya. Washegari Litinin da safe Ashraf ya shirya ya tafi gun aiki saboda suna da meeting yau. Rana ce babba a gunsa, don project ɗin da ya kusan wata 6 yana planning yau zai yi presenting ɗinsa a gaban directors na kamfani ɗin. Ƙarfe 10 ne presentation ɗin, don haka ya isa gun ƙarfe 9. Da kansa ya shiga gyara gun har ƙarfe 10 ta yi. Mamaki ne ya kama shi, ganin har ƙarfe 10:30 ba kowa a gun sai shi kaɗai. Nan ya fito ya fara ɗan zazzagayawa. Wani memba na team ɗinsa ya kira ya ce ya duba mai ko an canza lokaci ne. Yana nan a tsaye sai ga Mansur ya taho. Ya ƙaraso inda Ashraf yake ya ce, har an fara? Ashraf ya yi ƙasa da kai cikin rashin jin daɗi ya ce, ba wanda ya zo, shi ya sa nake tunanin ko an canza lokaci ne. Kawu ya ɗan nuna rashin jin daɗinsa a fili sannan ya ɗaga waya ya kira sakatare ɗinsa. Ko me ya ce mai ya kashe tare da kallon Ashraf ya ce, Ashraf, an ce project ɗinka bai yi ba. Cikin tsananin mamaki Ashraf ya ce, ban gane ba. Kawu ya ce, haka aka sanar da directors ɗin, ciki kuwa har da members na team ɗinka. Sannan project ɗin har an yi launching ɗinsa ma a kamfani ɗin da muka reversal. Yana kaiwa nan ya ɗan bubbuga kafaɗar Ashraf sannan ya juya ya tafi. Da kallo Ashraf ya bi sa ya saki wani murmushin takaici a ransa ya ce, ko kuma ka ɗauka ka ba su ba? Kana tsoron hakan zai sa mutane su yi acknowledging ɗina. Ya rintsa ido saboda wani takaici da ya kama shi ya kwafa tare da zubar da takardun ya yi waje. Mota ya shiga ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Ya dage ya daki sitiyarin mota da hannunsa tare da kwantar da kansa jikin kujera. Ya saki wani hucin takaici. Little ce ta kira shi sai da ta kusan katsewa ya ɗaga sai dai muryar Nafi ya ji ta ce, Yaya ina kwana? Ya amsa a hankali. Ta ce, direba ɗin ya zo za mu tafi ga shi ba ka nan bare mu yi sallama. Ya ce, da in za ki tafi makarantar sai kin yi sallama da ni? Mamaki ya kama ta ta ce, Yaya gani na yi. Katse wayar ya yi sannan ya kashe ta gaba ɗaya ya rintsa idonsa da ƙarfi zuciyarsa na ƙara tafasa. Nafi kam mamaki ne ya kama ta. Cikin takaici ta shirya da ta so in suka yi waya ya ce ta bari ba yau ba sai dai yanda ya amsa mata ya sa ta ji ba ta son zaman gidan ma sam a wannan lokacin. Ta kalli Little ta miƙa mata wayar Al'amin sannan ta ce, ki ba shi wayarsa ki ce mai na koma makaranta inda rabon mu sake haɗuwa, to in kuma babu Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Little ta kalle ta fuska a haɗe ta ce, wai don Allah ba za ki haƙura da tafiyar nan ba? Nafi ta girgiza kai cikin takaici ta ce, kar ki damu Little, kwana nawa ne? Little ta harare ta sannan ta ce, wani irin saƙo ne wannan haka kike so in faɗa wa Al'amin ɗin? Ta ce, eh bari na je na yi wa Momi sallama. Sun yi sallama da Momi sannan ta shiga mota. Ranta duk ba daɗi suka tafi. Ashraf ya gyara zamansa a cikin mota sannan ya kira lauya kuma abokin babansa. Bayan sun gaisa ne ya ce, Uncle, taimako nake son ka yi mini. Ya ce, me kake so Ashraf? Ka san saboda kai nake ta ɗaga time ɗin ritaya ɗina. Ashraf ya yi murmushi sannan ya ce, na sani Uncle, please so nake ka je SLC Company. Ka ce ina tuhumar su da satar min project, ka ba su takardar shaidar sammaci a kotu. Lauya ya yi murmushi ya ce, da alama yanzu ka shirya fito na fito da su. Ashraf ya yi ɗan kwafa ya ce, Uncle, a duk sadda suka min abu kalaman Abba da ya rubuta min shi ke faɗo min. Sai dai ina ji a jikina yanzu shi ma Abban ba zai so in bar su su ƙara ɓatawa ba. Lauya ya yi dariya sannan ya ce, haka ne, dama an ce, ido da ido baki da baki. Sun yi sallama Ashraf ya buɗe mota ya fito. Asim ya gani ya nufo shi yana wata tafiyar ƙasaita. Ashraf ya ja tsaki ya ce, babban mahaukaci. Asim ya ƙaraso cikin isa sannan ya shiga tafawa Ashraf. Kallonsa Ashraf ya yi ya ce, kai kuma me ke damunka? Asim ya saki dariya sannan ya ce, Ashraf shi ya sa na ce maka ka kiyaye ni. Ni ba sa'an yanka ba ne. Kallonsa Ashraf ya yi ya ce, kana tunanin kai ka aikata hakan? Asim ya jinjina kai ya ce, sosai ma, tunda ni na sa aka sace project ɗin. Kai Ashraf ya jijjiga alamar tausayawa sannan ya matso ya ɗan bugi kafaɗar Asim da hannu ya ce, lallai ka cika babban mahaukaci. Ka dai yi tunani da kyau amma ni na san kanka ba shi da wannan basirar. Kai dai basirarka ɗaya ka turo a kashe ni. Yana kaiwa nan ya juya ya yi gaba. Asim ya bi shi da kallo cikin ƙuluwa ya ce, me? Ya san Abba na ne ya sa ni ko me? Kai ya jijjiga alamar a'a. Sannan ya ce, ai ba yanda zai yi ya zargi mijin mahaifiyarsa. Ashraf kam ofis ya koma ya ci gaba da aikinsa. To masu saurare, Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.